Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma na wannan gida mai albarka, ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Albarka da ke cikin wannan dare Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu bijahi sayyidi sadati. To alhamdulillah, ga mu ɗauke da wani mujarrabin sirri game da masu neman farin jini da yardar Ubangiji. In dai farin jini kake so na yankan shakku, duk inda ka je jama'a su dinga son ka, ko kuma duk wajen yarinyar da ka je ka ga tana son ka. To insha Allahu idan ka aikata wannan sirri mai albarka, hakan za ta tabbata da yardar Ubangiji. Haka kuma macen da take so ta samu farin jini a wajen wato mijinta, ko kuma budurwar da take so ta samu farin jini ta dinga ganin manya-manyan motoci suna fakawa a ƙofar gidansu. To insha Allahu ita ma ta aikata wannan sirrin mai albarka. Kuma ga macen da take neman wato farin jini, take so ta samu mijin aure cikin gaggawa, to insha Allahu ki yi amfani da wannan sirrin mai albarka. Allah zai kawo miki miji nagari kuma wadatacce wanda komai insha Allahu babu haufi a cikinsa. Kuma idan Allah ya tashi hankaɗo miki miji nagarin, Allah zai kawo miki wanda yake wato gidansu gida ne na tarbiyya, irin namijin da ake so Allah shi zai kawo miki da yardar Ubangiji. Wannan sirrin sirri ne mai ƙarfin gaske, sirri ne mujarrabin wanda 'yan kasuwa suna amfani da shi, sa'annan kuma mutumin da yake neman aure shi ma yana amfani da shi duk da yardar Ubangiji. Mace ko da a ce dukkanta in a ce maza sun kai 1000, insha Allah in dai ka yi aiki da wannan sirrin duka sai ka watsar da su da yardar Ubangiji, kai kaɗai za ta zaɓa insha Allahu. Haka kuma in Allah ya so ya yarda, namiji duk yadda ya kai da wato baƙin jininsa, in Allah ya so ya yarda, in dai yana amfani da wannan sirrin mai albarka, ko da a ce mace babu samari ko makamancin haka, samarin ba sa zuwa ko kuma wani sai ya zo sai an fara magana ina sai ka ga abin ya watse ya daina zuwa. To insha Allahu in dai an yi aiki da wannan sirrin, mutane ba za su taɓa yankewa a wajen ki ba in Allah ya so ya yarda. Wannan da ya zo wannan zai tafi, sai dai a hankali. Gaskiya aikin in aka cika amfani da shi za a iya samun matsala, domin wani namijin in ya tashi zuwa gaskiya zai iya zuwa ba ta siffar da ya dace ba ne ba. Saboda shi maganin farin jini wato kowa zai ringa son ka ne. Duk wanda ya gan ki kurin zai ji yana son ki ne. Duk wanda ya gan ki kawai zai ji wato kin burge shi ne. Haka kuma ko da a ce mijinki ne in kika mai amfani da wannan sirrin mai albarka, to insha Allahu za ki ga biyan buƙata da yardar Ubangiji. To yadda ake amfani da wannan sirrin shine kamar haka. Da farko abin da ake samowa, ana samun ƙwarya. Idan aka samu ƙwarya kamar ƙoƙo zan ce, tunda ƴar ƙarama ake so, ƙoƙo zan ce. Idan aka samu ƙoƙo shikenan, wato sai a tafi jeji da wannan ƙoƙon. Idan aka tafi jeji da wannan ƙoƙon, sai a je a samu wato bishiyar runhu. Za a je a samu icen runhu. To furensa ake ɗiba, furensa ake so ka ciko wannan ƙoƙon da shi. Idan ka je ka samu watan runhu ɗin nan, yadda ake ɗibansa shine kamar haka. Bayan ka je lokacin da za ka fara cira, kana ciran wannan abin kana karanta wannan ayoyi, ayar mai albarka, Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqal insana allamahul bayan. Yawwa, haka ake, kana karantawa kana ciran wannan furen har sai ka gama wato ɗiban wannan furen insha Allah. Haka wannan sirrin yake mai albarka. To daga nan bayan ka gama ɗiban wannan furen shikenan, wato sai ka dawo gida. Amma yadda za ka dawo gidan ba a so ka waiwaya baya insha Allahu, ba a waiwaye, haka ake tahowa. Wannan sirrin mujarrabi ne insha Allahu. Haka za ka zo har gida, sannan ka zo idan ka dawo gida za ka samu wato kitson, za ka samu turmi ka kirɓa wannan runhu ɗin da ka samu. Na'am, bayan ka kirɓa wannan furen, a tabbatar furen aka samu ba ganyen runhu ba, furensa ake buƙata insha Allahu. To daga nan bayan ka samu ka zo gida ka kirɓa shi, to shikenan za ka samu kitson baƙar kaza. Kitson baƙar kaza shi ake samu, sai a cakuɗa da wannan wato furen da aka samu insha Allahu. Da an cakuɗa shi kenan komai ya kammala. Za a ringa hayaƙi da shi in Allah ya so ya yarda a kullum. To za ka ga wato in dai farin jini ne insha Allahu za ka yi mamaki da yardar Ubangiji. Allah ya taimake mu ya shiga cikin lamuranmu. Allah ya sa mu dace, ya yi mana jagora. Insha Allahu ka yi kamar sati kana amfani da wannan sirri mai albarka, kullum za ka hayaƙa ko kuma kullum za ki hayaƙa, ki ga yadda za ki samu farin jini ko ka ga yadda za ka samu farin jini wajen al'umma cikin yardar Ubangiji. Allah ya shiga cikin lamuranmu ya sa mu dace. Ina yi kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya tashe mu lafiya. Na gode.